Waziri da farin ciki a cikin zuciyarsa yake faɗin, mafarkina na mulkan masarautar birnin Ƙadas ya kusan zama gaske. Daman waziri burin shi in ya tura Habu da Habi ya sa ma sarki guba. Tafiyan Habu da Habi ke da wuya, waziri ya tura wasu dakaru a kan bayan Habi da Habu sun yi nisa su je su kashe su a kan hanya. Ana nan ana nan, sarki ya faɗa rashin lafiya mai tsanani. Rashin lafiyar sarki ya tsananta, inda masarauta ta yi shela duk mai magani ya zo ya gwada a yi wa sarki magani. A gefen bokan da ya ba wa waziri wannan gubar ya tabbatar mashi da cewa a nan kusa babu maganin wannan gubar da aka ba wa sarki. A gefen Habu da Habi kuwa, bayan sun yi tafiya mai nisan zango aƙalla na kwana 2, duk sun galabaita. Dakarun da waziri ya tura suka tara su Habu, suka kashe na kashewa, suka raunatar da na raunatarwa. Amma Habu kuwa ya samu ɗaya daga cikin dakarun da waziri ya tura kafin ya kashe shi, yake cewa wa ya turo su? Sai wannan ɗaya daga cikin dakarun yake mishi bayani, ai waziri ne ya turo su kuma ya sa ma sarki guba domin ya ansa masarauta. Cikin ikon Allah, Habu da Habi sun kuɓuta, amma Habi ya raunata sosai, inda Habu ya ɗauki Habi a kafaɗansa yana kuka yana cewa, Habi na Habu, kar ka bar ni Habi, kar ka mutu Habi, kar ka bar ni Habi. Haka Habu ya ɗauki ɗan uwansa a gefen kafaɗansa, ko Allah zai sa samu wani ƙauye kusa ya kuɓutar da ɗan uwansa. A yayin da suka ɗan yi tafiya mai nisa, cikin ikon Allah suka hango wani ɗan bukka. A gefen bukka akwai wuta da randa, cikin hanzari suka ƙarasa. Nan take Habu ya yi sauri ya kwantar da Habi, ya ba shi ruwa na randan nan ya sha. Habi raunin jikin shi ya yi tsanani inda ya suma. Habu ya kiɗima ya tsorata akan zai rasa ɗan uwansa. Ga kuma samun labarin mahaifinsu da ya yi, abin ya yi ma Habu yawa. Nan take a bayansa ya ji wata murya, "Yaro, me ke faruwa?" Juyawansa da kaɗan ya ga wani tsoho da furfura duk ya cika mishi fuska. Habu ya ce ma tsohon, "Wannan ɗan uwana ne, aminina ne kuma jinina ne, gashi a kwance, don Allah ka taimake ni kar in rasa shi." Wannan tsohon ya ce, "Kar ka damu, ni mai magani ne kuma masunci ne, don haka akwai dabarunmu na masunta da zan gwada ma ɗan uwanka." Nan take ko tsoho ya ɗauko ɗan ƙaramin jaka a aljihunsa da wani garin magani ya shafa wa Habi a inda ciwonsa yake. Tsoho ya kwantar da Habi a cikin ɗakinsa na bukka, ɗan samu bacci na wani lokacin. Kafin ka ce me, sai Habi ya farfaɗo. Ɗan uwa mai daɗi, Habu ya runguma Habi yana kukan farin ciki, ɗan uwana ba zan sa ka ba, na gode ma Allah. Sai suka kwashi labari suka faɗa wa tsohon gafa abin da yake faruwa. Waziri ya tura a zo a kashe su, kuma an faɗa musu cewa gashi mahaifinsu an sa mishi guba, alamun waziri yana so ya amsa masarautar. Tsoho ya ce zai taimaka musu. Nan take suka shirya, suka yi lulluɓi, suka canza kama. Za su shiga masarauta a ɓoye a surunce. A ɓangaren matan sarki kuwa hankalinsu ya tashi, sarki jiki ya yi tsanani. Gashi yara shiru ba labarinsu. Kowa ya fidda rai sarki zai tashi saboda yadda jikin shi ya tsananta. Waziri ya nemi ganawa da matan sarki a yayin da ya shaida musu cewa an samu gagarumin matsala akan cewa kuraye daji sun cinye 'ya'yansu. Matan sarki suka shiga cikin wani sabon tashin hankalin. Suna kuka suna kaico akan wanne za su ji, mutuwar 'ya'yansu ko rashin lafiyar sarki. Ana nan ana nan, matan sarki suna zaune cikin jimami, sai wata hadimar gidan sarki ta nemi ganawa da matan sarki a yayin da take cewa ta ji sanda waziri yake ba ma wasu dakarai umarni akan cewa a bi Habi da Habu a kashe su domin ya amshi sarauta. Hankalinsu ya dubu ya ƙara tashi, sun san cewa su kansu ba za su tsira gun waziri ba. Nan take matan sarki suka shirya tsaf da hanzari suka fidda kama a kansu gudu kafin waziri ya dawo kansu. Sai kawai suka yi kaciɓus.
Da wasu yara biyu tare da tsoho a bayansu. A cikin wata ɓoyayyiyar hanyar sirri ta fita daga cikin gidan sarki. Abin ya ba matan sarki mamaki, musamman ganin cewa babu wanda ya san wannan ɓoyayyiyar hanyar sai sarki da matansa da 'ya'yansa. Kawai sai suka fahimci cewa 'ya'yansu ne. Kawai suka fara murna suka ce, "Habu, Habi, daman kuna raye, ba ku mutu ba." Suka runguma 'ya'yansu, su suka ce daman sun zo da wannan tsohon ne domin ya yi wa sarki magani, ya tabbatar musu da cewa yana ba da magani na kowane irin guba. Shikenan suka shiga cikin wurin sarki a sirrance, aka ba ma sarki magani. Nan take sarki ya tashi a kan kafaɗunsa, kowa cikin mamaki da farin ciki. A ɓangaren waziri kuma yana magari cewa kuraye sun cinye 'ya'yan sarki, kuma sarki rai yana hannun Allah, yana cewa masarauta ba za ta zauna ba shugaba ba. Ana nan ana nan, bayan farfaɗowar sarki, maman Habi take kuka take cewa duk wannan laifinta ne, don Habu zai auri 'yar sarki kuma ɗanta zai auri 'yar masunci. Sai sa ta haɗa baki da waziri ta sa a kulle Habila da mahaifiyarta a gidan yari. Sai sarki ya ce a je a taho da su. Nan take cikin farin ciki sarki ya ce ya naɗa wannan tsohon da ya mishi magani a matsayin sabon wazirin garin, kuma a je a nemo waziri duk inda yake. Waziri kam yana can yana jawabi magari, dakaru suka kama waziri. Jama'a duk sun halarta fada. Aka gurfanar da waziri a gaban sarki. Waziri ya sha mamaki ganin sarki a raye kuma da lafiyarsa. Sarki ya yanke wa waziri hukuncin rataya. To, muna tunanin labari ya ƙare, ashe dai akwai wani abu a ƙasa. Zuwan Habila da mahaifiyarta ke da wuya, sai tsoho ya ce, "Habila, daman ku ne waziri ya sa aka kama?" Sai Habila ta ce, "Baba, baba, kana nan?" Sai sarki da kowa ya mamaki, wannan shine mahaifin Habila. Sai Habi ya koma ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mama, kin ƙi Habila saboda ita ba 'yar kowa ba ce, to yau Habila ita 'yar wazirin birnin Ƙadas ce." Kurungus kan ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Kada ka raina mutum ko mu ƙasƙancin sana'arsa. Baka san baiwa da hikimar da Allah ya masa ba, duk da an ƙasƙantar da masunci, shine ya ceci sarki, Habi da kuma matan sarki. Kada ka ci amana, domin cin amana shi ke jawo maka masifa. Sarki ya yarda da waziri, ya ba shi amana, amma daga ƙarshe waziri a ƙasƙance an rataye shi. Ku biyo ni domin ganin samun labari masu darasi mai nishaɗi da gargaɗi. Don haka ku yi follow, ku yi commenting, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa. Sai an jima.